Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren sirri kashi na 24. Sai ɗan suma matsawa nan ya ji ta sa ƙara har tana ƙoƙarin miƙewa zaune, ya maida ta tare da zuba mata rikitattun idanunsa, muryarsa a sanye tamkar wanda ya je mashaya ya shayu, ya ce, "Ke, me haka?" Ta girgiza masa kai alamun babu komai. Ya ce, "Wannan ƙullin da ke kwance a mara kifa." Ta ce, "Ni ma ban san ko na menene ba." "Za ki sani ne yarinya, gobe goben nan zan kai ki inda za a tabbatar min da ajiyar da ne miki." A hankali ya so mashashafa ta yana aika mata da saƙonninsa masu wuyan mantawa. Mimmiƙewa ya so yi yayin da ta ji ya kama bob ɗinta yana murzawa tare da kife hannun shi akan nipple ɗinta yana musu wani irin murza. Ya kai ɗayan nipple ɗin cikin bakinsa ya shiga tsotsa, da ya kuma murza ɗayan nan ta sa masa ƙara, ta soma fita daga hayyacinta saboda wani irin sau yake mata wanda yake sake siye zuciyarta sosai. Ya dinga murza ta yadda yake so. Kusan daren ba su samu rantsawa ba, suna jiyar da junansu daɗi. Washe gari ma yana dawowa daga masallaci da ita breakfast, ya ɗaura alwala, bayan ya gama komai ya yi wanka, nan suka nufi cikin ɗakinta sai bacci. To ba laifi, Zinat ta yi matuƙar taka rawar gani a wajen Dini, don sam a baya ba ta nuna masa maitatta kasancewar ba ta son al'amarin. Hasali ma gajiyawa take da buƙatarsa, kuma a halin yanzu tana ba shi haɗin kai daidai gwargwado. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi ya masa ba, ya dinga kwasar gara yadda ran shi ke so. Wani private hospital Dini ya kai ta, nan suka shiga duba ta domin asibiti ne na sojoji, babban asibiti ne ba ƙarami ba. To yanzu dai zaune suke a gaban likita sai Rajak. Dini ke masa bayanin abin da ke tafe da su. Likita ya kalli Zinat ya daga can kuma ya sa wata nurse wadda ta zo ta ɗauke su zuwa lab inda ake awon jini na aka ɗibi jininta. Nurse ɗin ta ce tana iya wucewa. Jikin Zinat a sanye ta dawo inda Dini ke jiranta. Bayan wasu 'yan mintuna, nurse ɗin da ta kai Zinat wajen gwajin jinin ce ta yi knocking, aka ba ta izinin shigowa. Ta shigo ta ajiye wasu file, wato envelope, a saman kujerar likita. Ta ɗau wani envelope ɗin daban tare da mannan medical glass ɗinta tana duba sakamako. Tashin farko ta gane Zinat na ɗauke da ciki har na tsawon wata 3 da wasu 'yan kwanaki. A taƙaice dai ya shiga wata na huɗu. Haka kawai Zinat ta tsinci kanta da jin wani irin mummunan faɗuwar gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Zinat kawai take maimaita a zuciyarta. Addu'a take Allah ya sa ba abin da ake mata zato ba ne a jikinta. Zuciyarta harawa take tsabar fargaba. Likita ta cire medical glass ɗin da ke fuskarta game da duba farar takardar hannunta da kyau, sai daga can ta miƙa wa Dini. Fuskarta ɗauke da murmushi ta ce, "Congrats, your wife is now 4 months pregnant." Tun kafin ta ƙarasa, ai Dini bai tsaya jin ƙarshen zancen ba, ya san ƙwallonsa ya faɗa raga. Nan ya miƙo wa likita hannun shi yana amsar result. "Ya salam," abin da Zina take iya furtawa kenan a ƙasan zuciyarta. Hankalinta ya sake mugun tashi ganin irin murnar da Dini ke yi, ya san dole akwai wani abu a ƙasa. Nan ta ƙaƙalo murmushi a lokacin da yake kallanta ganin halin da take ciki, kamar yanayinta ya canza. Amma gaba ɗaya ba ta jin komai domin cikin da aka ambata ba ƙaramin tayar da hankalinta ba, sam jikinta babu ƙarfi balantana kuzari. Dini ya wa likita Sayar Jack bayani game da yawan aman da take. Nan take Sayar Jack ta ce, "Wannan normal thing ne wanda kusan kowace mace tana yi, kuma kowace da irin laulayin cikinta. Zuwa wani lokaci komai zai daidaita." Dini ya godiya tare da damƙo hannun Zinat. Kai tsaye gida suka nufa. Wani irin murna yake mai ƙunshi da farin cikin da gaba ɗaya ya jima bai tsinci kansa a ciki ba. Da kansa ya je ya sanarwa Ummi Zinat ciki ne da ita, sannan ya dinga buga wa 'yan uwa Zinat ciki ne da ita. Ita dai Zinat ta dinga kallonsa tamkar wani taɓaɓɓe, tana mamakin irin murnar da yake akan cikin da bai girma ba, hasali ma bai fita daga matsayin jini ba. A hankali ta dinga baƙin ciki da ɓacin rai. Ita fa gaskiya bata shirya haihuwa a halin yanzu ba, hasali ma haihuwa baya daga cikin bajet ɗinta. Haka kawai ta je ta mutu wajen haihuwa kamar yadda ta samu labarin sanadiyar mutuwar mahaifiyarta kenan da.
Don haka ita da haihuwa sai nan da shekara 10, ko da a ce za ta haihu ɗin ma. Bayan wasu kwanaki, Zina tana zaune a falo ta janyo wayarta da ke kusa da ita, nan ba Sumi ta shiga nema. Bayan ta ɗauka, Sumi ta ce, "Mara zumunci, kwata-kwata ba kya neman mutane, wannan sojan ya hana ki zumunci da jama'a. Kai, wannan soja na da matsala." Zina ta ce, "Ki yi haƙuri, gani nan zuwa gidanku yau. Kina gida?" Sumi ta shiwa tare da cewa, "Yes oh, ina nan yanzu, in kin shirya ki fito kawai ki faɗo, ina nan gida. Dan an jima kaɗan za na Agege kamun Khadija." Zina ta ce, "Aure Kadi ɗin za ta yi, amma shine sai yanzu za ki sanar min? Oke, to shikenan ma dai, gani nan zuwa, in na zo ma ƙarasa." Cikin sauri ta shirya dan tana son ta yi sauri ta je ta dawo kafin yamma ta yi. Duk da dai Dini baya gari, amma a tsorace take. Cikin mintoci kaɗan waɗanda ba su wuce minti 20 ba, sai ga ta a 1004 cike da tsantsan murna, suka rungume juna ita da Sumi. Sumi ta sake kiran Ruki bayan kiran da ta yi mata ta sanar mata da zuwan Zinat ɗin. A tare suke zaune a ɗakin Sumi ɗin suna hirar yaushe gamo. Zinat ta yi shiru ta zuba musu idanu ta ce, "Kun san wani abu?" A tare suka girgiza mata kai. Zinat ta ja numfashi ta sauke sannan ta ce, "Ciki ne da ni." Suka haɗa baki wajen faɗin, "Me?" Ta ce, "Ciki ne da ni har na tsawon wata 4, ni kaina ban sani ba sai shekaran jiya da muka je asibiti." "Ke ko me ya kai ki wannan sakacin da ƙurce ki da komai zaki fara tara 'ya'ya?" in ji Sumi. "Haba, ai bai kamata ba." Ko da jin haka sai Zinat ta ishiru gami da sunkuya da kanta ta kasa cewa komai, sai daga can kuma ta ce, "Ni ma abin da ke damuna kenan, shi yasa na ce bari na zo wajen ku, ko ne ƙawayena, ya kamata ku bani shawara." Ruki ta kwashe da dariya, "Wani irin shawara kuma za mu baki? Ai it's too late. Yarinya, lokacin da yake a buɗe, lokacin da ya dace ki abin da ya kamata ba shi ya kamata ki ba. Ke daɗi ya kwashe ki, kin saki jiki, kin bashi waje yana abin da ya ga dama. Sai yanzu zaki zo ki mayar ce mana murya? To wallahi baki isa ba, lokaci ya ƙure miki. Dole ki haƙura ki je ki haifo wannan ɗa ko ƴa." Sumi ta ce, "Ruki, ba abin da ke gaban mu ba kenan, yanzu solution ya kamata a nemo, ba faɗa za mu mata ba, tunda cikin ma bai wani girma ba, just 4 months fa. Ke yanzu Zinat, ya kike son a yi da cikin?" Zinat ta ce, "Ni kawai so nake a zubar ba tare da sanin kowa ba." "Good idea," in ji Sumi. "Akwai wata likita da na sani, zan haɗa ki da ita. Aikin ta kenan zub da ciki. Yanzu akwai wadataccen kuɗi a wajenki?" Zinat ta girgiza kai. "Kamar nawa kuke buƙata?" Sumi ta ce, "Kamar 50,000." Zinat ta ce, "Gaskiya kuɗin hannuna ba za su kai haka ba." Ruki da ta yi shiru tana sauraron su tun ɗazu bata ce da su open ba, sai yanzu da ta ji zancen zub da ciki ta yi sauran kallon su inda Zinat ɗin ke zaune a raunane. Ta kira sunanta, "Zinat." Zinat ta amsa tare da mai da hankalinta kan Ruki ta ce, "Ni dai gaskiya shawarar da zan baki Zinat bai wuce ki yi haƙuri ki bar cikin nan ba, baki sani ba ko shi kenan ƙwanki a duniya. Na roƙe ki kar ki biyo Sumi, wallahi za ta kai ki ta baro ki ne kawai, tunda an samu kawai a ƙyale shi." Sumi ta katse ta ce, "Kin ji jakancin nata ko? A haka kamar waye kina ganin ta muguwar cikus ce. Kar ki wani saurare ta Zinat, ke dai ki je jibi ki zo da wadataccen kuɗi mai abin da zami." Ruki ta ce, "Duk abin da za ku je ku yi, ku yi, amma duk abin da ya biyo baya to babu hannuna ne a ciki." Ko da gama faɗin haka sai Ruki ta miƙe gami da ficewa abinta. Sumi da ta bi bayan Ruki da kallo tana zaginta ta juyo tana kallon Zinat da jikinta gaba ɗaya so masanyi ta ce, "Tashi mu je na raka ki, tun yamma ba ta yi miki ba. Ke dai ki zo jibi kawai a shirinki mu je a zub da cikin." A galabaice ta ƙaraso gidan hankalinta a tashe saboda wani irin azababban ƙishin ruwa da take soma ji a wannan lokaci wanda yake taso mata. Gaba ɗaya jikinta rawa yake, bata damu da yunwar da ke cinta ba, ita dai ta samu ruwa kawai. Liƙar Zinat ta samu ta yarfa ta iso wajen firji ta buɗe ta ɗauki ruwan faro mai masifar sanyi ta kai bakinta ta soma kwankwaɗa. Ba ta ajiye roba ba sai da ta sha rabin ruwan sannan ta ajiye sauran tana sakin numfashi. A hankali ta ja jikinta ta yi side ɗinta daidai bakin ƙofar ɗakinta ta ji amai wanda bata san daga ina yake ba. Ta zube a wajen ta dinga kwara amai kamar ranta zai fita. Numfashi kawai take fitarwa, idanunta gaba ɗaya sun gama juyewa sai nare-nare take da idanu. Cikin haka Allah ya taimake ta ya jeho mata Maryam. Da sauri Maryam ta ƙaraso wajen Zinat.
Ganin halin da take ciki ya sake firgita ta, ta dinga jero mata sannu. Nan ta kama ta, ta shigar da ita ɗaki, ta gyara mata jiki, ta kwantar da ita, sannan ta dawo ta gyara inda ta ɓata tare da sa hannu ta janyo ƙaramar jakar Zinat ɗin da take jin sautin ƙarar waya daga cikin jakar. Nan ta duba, tana ganin sunan My Heart yana yawo akan sikirin ɗin, sai ta gane wanda yake kira. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauka da salamarta. Jim ba muryar matarsa ba ce, hakan ya sa shi jim kafin ya wani hanzari sai ya ji an ce, "Yaya, ina wuni?" Ya amsa muryarsa a dake, sannan ya ce, "Ina Zinat ɗin take?" Maryam ta ce, "Ga ta can a kwance, ina ganin kamar ba ta da lafiya, ni ma yanzu na shigo na same ta shame-shame cikin amai." Ya Allah, abin da ya iya furtawa kenan a ƙasan zuciyarsa, hankalinsa a tashe ce, "Oke, ba ni ita." Ta miƙa wa Zinat ɗin wayar daga inda take zaune, ta karɓa cikin wani irin salon shagwaba ta ce, "My heart, ya aka yi?" Ya ce, "Zinat, ya jikin naki?" Ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Sosai kuwa?" Ta rinsa idanunta ta ce, "Mm." Ya ce, "Oke, bari na kira FK yanzu a kira miki doctor ta sa miki drip." Zinat ta sake lumshe idanu kamar yana kusa da ita. Nan yayi hangin ɗin kiran. Gaba ɗaya sai ta dinga jin haushi da takaicinsa. Yana can wata uwa duniya ya ƙaƙaba mata ciki, ta yaya ma za ta iya jura wannan masifar? A hankali ta zame wayar daga kunnenta, bacci bacci take ji, don haka ta ƙi buɗe idanunta. Maryam ta miƙe ta shiga bayi ta ɗauro alwala don bata gabatar da sallar isha'i ba. Tana idar da sallar ta ga alamun Zinat ta soma bacci, nan ta shiga tashinta tana cewa, "Ke sarkin bacci, tashi." Zinat ta buɗe idanunta ta shiga juye-juye, ƙoƙarin miƙewa zaune ta soma yi. Maryam ta zuba mata ido ta ce, "Na zo miki da labari mai daɗi fa." Zinat ta buɗe baki za ta yi magana, sai ta ji miyau ya cika mata baki, ta miƙe da ƙyar ta shiga bayi ta zubar da miyan, ta wanke bakinta ta dawo. Maryam ta dinga binta da kallo kafin ta ce komai, sai daga can kuma sai ta ce, "Wai me kike haka ne kamar wata mai ciki? Kar dai abin da ake faɗa da gaske ne." Zina ta ce, "Me kenan?" "Ciki mana, wallahi na ji an ce mun kusa samun baby fa." Zina ta taɓe baki, "Ke dan Allah ba wani baby, malaria ce ke damuna." Maryam ta ce, "Wannan kyawun da kika yi ya fi ƙarfin a ce malaria ce ke damunki. Idan ta yi wari maji." Zina ta ce, "Ki rabu da ni da maganar ciki, wani labari kika zo mana da shi?" Maryam ta ce, "Wallahi daman yaya Kamil ne ya ce yana so na, kuma already har mun daidaita kanmu, shine na ce bari na zo in sanar da aminiyata kafin maganar ta je gaba." Zina ta ɗan yamutsa fuskarta sannan ta ce, "Ki ce ke ma kin kusan shiga daga ciki. Daɗin da ke ciwon ki bai hana ki motsi ba." Zinat ta yi murmushi jin wannan kalma wadda bata gane ba, wadda ta fito daga bakin Maryam. Bayan kamar minti 30 sai ga Yaya Faruk da wata doctor yana shigowa falo. Yana shigowa falon gidan ya hau kiran sunan Maryam. Nan ta sako ƙasa da sauri tana gaishe da shi. Tare suka haura upstairs inda yake tambayar jikin Zinat. Doctor ta shiga dudduba Zinat ɗin, da ƙyar ta samu ta sha tea, sannan ta yi mata allurai a cikin drip wanda ta ɗaura mata. Washe gari Zinat ta ɗan samu sauƙin jikinta don har ta samu ta sanya wa cikinta wani abu. Ummi ma ta zo duba ta da wasu daga cikin dangi, kowa ya zo, sai a ce irin laulayin mahaifiyarta ta ɗauko. Ko mahaifinta da ya samu labarin halin da take ciki sai da ya tausaya wa ɗiyar tasa. Gaba ɗaya Zinat ta kusa jibi ta kai. Allah Allah ta dinga yi jibi ta yi kamar yadda Sumi ta ce ta je a cire cikin a wuce wajen. Don haka ranar Litinin tun safe take shirinta, duk da ba wani ƙarfin jikinta take ji ba, hakan bai hana ta shiryawa da sauri ba, don har addu'a take kar Allah ya aiko mata da wani baƙon da zai rusa mata shiri. Aiko kamar jira ake ta magana. Nan ta soma jin ciwon kai, can kuma cikin ta ya soma, kafin ka ce me laulayi ya dawo sabo, don har wani irin juwa take ganin ta soma ji. Gaba ɗaya komai ya sake dagule mata, ta rasa yadda za ta yi da ranta, kuka za ta yi komai. Nan ta soma rawar sanyi, kusan har awa 3 tana kwance, da ƙyar ta samu ta daina jin jirin, don haka miƙewa ta soma yi game da bin bango, ta sauka zuwa falon ƙasa da niyyar zuwa gidan su Sumi. Har ta zo ƙofar fitowa ta tuna bata ɗauko jaka kuɗinta ba, duk da ta san ba ta da wasu kuɗi masu yawa kamar yadda Sumi ta ce. Don haka ta sake juyawa ta koma ɗakin ta a daddafe, sai dai tana shiga ɗakin ta sake jin wani sabon jirin ya kwashe ta.
Nan ta tafi lu ta zube akan gadonta tana fidda numfashi. A hankali ta soma rintse idanunta da suke cike da bacci da rauni. Kwanciya ta sosai don gaba ɗaya jikinta yayi weak.
To ‘yan uwa, ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada dai ku manta don ci gaba da danna mana subscribing, yin comment, liking, gami da sharing.